Kun koga kenan shi ya ce, tun da gashi babu shi cikin Muslim ɗin. Na biyu sai hadisin da yake cewa ya karanta Annabi na tsutsa azzakarin Imamu Hussein. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ƙarya yake yi. Babu wannan hadisi a ko'ina. Abin da ya so yayi, ya so yayi wata cuwa-cuwa ne. Ya ɗauki wani hadisi da ifi, sannan kuma duk da da ifi na, ya bar shi a matsayin da ifi ne ma, bai bar shi ba, kuma sai da ya juya shi ya yi daidai da abin da yake so, sa'an nan ya faɗe shi. To ko a hadisin da ifi babu. Sannan wannan hadisin ba cikin Bukhari yake ba, ba cikin Muslim yake ba. Yanzu haka shi kila hanya ɗaya ya sani ta hadisi. Ni sai da na je na lalaba, na fitar da hanyoyi biyar na wannan hadisin. Hanya ta farko ta zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Hanya ta biyu ta zo daga Abdullahi bin Abbas. Hanya ta uku ta zo daga Zubair Abu Zabayan. Hanya ta huɗu ta zo daga Abu Laila al-Ansari. Hanya ta biyar ta zo daga Anas bin Malik al-Ansari. Duka hanyoyin nan babu inda aka ce Annabi ya tsotsi zakarin Imamu Hussein, babu shi. Amma bari mu karanta mu ga abin da ke cikin hadisin. Sannan hadisin da'ifi ne. Malamai suna kawo shi ne domin ka san ƙaryar da an kawa Annabi. Ko da wani ya yi ƙarya zo ya faɗa maka, sai ka ce, to ai na riga na sani, alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. Ga littafin Al-Mu'jam Al-Kabir nan, hadisin ya zo ciki. Muna da littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil. Amma za mu ɗauki abin daki-daki. Mu fara da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan hadisin na Jabir bin Abdullahi al-Ansari, a takaicen takaitawa, Ibnu Asakir shi ya zo da shi. Ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, Tarihu Madinati Salam. Wannan mujalladi 80 ne, volume 1, volume 2 har volume 80. Imamu Ibn Asakir ya zo da wannan hadisin kamar haka, ya ce: haddasana Abul Qasim Ali ibn Ibrahima wa Abul Hasan Ali ibn Ahmad an Abi Mansur bin Zuraik قال حدثنا أبو بكر أحمد بن علي الخطيب عن الأزهري عن المعافي بن زكريا عن محمد بن مزيد بن علي الأزهر عن علي بن مسلم الطوسي عن سعيد بن عامر عن قابوس بن زبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبهج فخذي الحسين ويقبل زبيبته ويقول: ويقول: لعن الله قاتلك. قلت: من هو؟ قال: رجل من أمتي يبغض إترتي لا تناله شفاعتي. Kun je da hadisin yake, ga isnadin shiga ko matanin shi, cewa daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce wai hadisin fa da ifi ne, kuma na ƙarya ne, maudu'i ne. Malam da ya kawo shi sai da ya ce hadisin ga na ƙarya ne.
Don haka sun kawo maka shine domin ka san ƙaryar da aka wa Annabi. Kuma wa ya ƙirƙiro wannan hadisin? Ɗan Shi'a ya ƙirƙiro shi. An fahimci wannan? 'Yan Shi'a suka ƙirƙiro shi. Sannan muna da ire-ire na cikin littattafan na 'yan Shi'a. Idan lokaci ya yi, za mu fito da littattafan na 'yan Shi'a mu karanta. Gashi su suka ruwaito ma hadisin asali, suka ciro shi, suka so su kawo muna. Malamanmu suka rubuce, suka ce to kusan da wannan ƙarya ce aka wa Annabi. Cewa Jabir ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yufhiju fakhizai Husaini, ya buɗe cinyoyin Husaini, wa yuqabbilu, yana sumbatar zabibata huwatan zakare shi, sumbata ba tsutsa ba. Akwai bambanci tsakanin mi sumbata haka da kama haka a tsutsa ko? Waya ƙulu, yana cewa la'anallahu qatilaka, Allah ya la'ani wanda zai kashe ka. Qultu, sai Jabir ya ce, sai nace man huwa, wane ne zai kashe Al-Husaini kuma? Qala, ya ce rajulun min ummati, wani mutum ne daga cikin al'ummata, yubgidu itirati, wanda yana ƙin anafin zuri'ata, la tanaluhu shafa'ati, ceto na bai samun shi. Wanda ni ina da tabbas cewa wanda ya kashe ma Al-Husaini ɗan Shi'a ne, kuma su kansu ba su musu cewa ya tuba da Shi'a. Aka shirya fulan da shi, aka je da shi, ya shiga cikin sojojin Yazidu, aka je aka kashe Al-Husaini. Don shi ne ana kashe Al-Husain, Ummu Salama ta ce Allah da ya la'anci mutane Iraki, sun kashe mana Husain. Muna da hadisai, muna da hujjoji, amma cikin littattafan na Shi'a cewa su suka kashe shi da kansu. To wannan hadisin malamanmu sun ce hadisin ƙarya ne, sun kamo da shi domin mu san ƙarya ne. Da Ibnu Asakir ya kawo wanga hadisin cikin Tarihu Madinati Damashq, Tarihu Madinati Salam, ya ce ƙalal khadibu haza hadisun mawdu'un, wannan hadisin ƙarya ne, ya ce sanadan wa matanan. To kana ɗaukar shi ka yi magana da shi? Kai baka da lalabe sai inda magana ta zo mai muni game da Annabi ita kake so, ko da ifiya ce za ka ɗauko kai ta yaɗawa, kana ta fisge-fisge, baka karantar da mutane sallah, baka karantar da su azumi, baka karantar da su komai sai waɗannan rigingimu. Ya ce bai nisa ni cikin tunanina an ya kuna Ibnu Abil Azhari, cewa Ibnu Abil Azhar wada'ahu, shine kirkiro wannan hadisin, sun mana sabahu ila Qabusi, sannan nasabta shi zuwa ga Qabus, an abihi an jaddihi an Jabirin. Ibnu Asakir da kanshi ya faɗi, ya ce hadisin da'ifi ne ko? So wannan Qabus bin Abi Zabiyan ɗaya ne daga cikin da'ifancin hadisin. Gashi nan ciki an ce an Qabus ibn Zabiyan an abihi an jaddihi an Jabirin ko? Daga Qabus ɗan Zabiyan, daga baba ne, daga kaka ne, daga Jabir. To wannan Qabus ɗan Zabiyan ɗin, a kula, malamai sun da'afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifi ne, Ibn Hibban ya ce da'ifi ne, Abu Hatim Arrazi ya ce da'ifi ne. Don haka malamai suka tabbatar da da'ifi ne. Ka duba littafin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, mujallad na 5, shafi na 445. Sa'an nan ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa, ƙarƙashin hadisi na 2029. Idan kana so sai ka je mujallad na 5. Mujallad na nawa? Mujalladi na 5, shafi na 44, za ka tarar da wannan hadisin, za ka tarar da wannan rajul ɗin Qabus bin Abi Zabayan. Mala yana bayani akan cewa za'ifi ne. Malamai sun riga sun san za'ifin mutum ne. Kun ga za'ifancin hadisin na farko ko? Cewa cikin isnadin shi akwai Qabus bin Zabayan. Da'ifanci na biyu, akwai Muhammad bin Mazyad bin Abil Azhar. Malamai sun ce wadda'un, Maƙaryaci ne. Imamu Khatib ya ce shi ma ya ƙirƙiro wannan hadisin. Imamu Daraqutni ya ce da ifi ne, ruwiya anhu ahadisun mawdu'a, an rawaito hadisai mawdu'ai daga gare shi. Imam Abul Hasan Al-Furat ya ce ittafaqa ahlul hadisi ala annahu wadda, malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa maƙaryaci ne. Imamul Marzabani ya ce kazzabahu ashabul hadis. Ka duba littafin Mizanul Itidal fi naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, juz'i na 6, shafi na 330. Imamu Zahabi yana cewa haza hadisun mawdu'un, wa Muhammad ibn Mazyad bin Abil Azhar ya ce kazzabun. Haka ma Imamu Shaukani a littafin shi na Qawaidul Majmu'a, juz'in farko, shafi na 388, ya ce wannan hadisin na Jabir wanda ake magana Annabi ya sumbanci zakarin Al-Husaini bin Ali, ya ce Khadibu ya ce maudu'un sanadan wa matanan. Ibn al-Jauzi ya zo da shi a littafin shi na al-Mawdu'at, ya ce hadisi ne maudu'i, ƙarya ce aka ƙirƙiro ma Annabi. Ka duba Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jauzi, juz'in farko, shafi na 307. Sannan Imamu Suyuti ya zo da shi a littafin shi na Lali al-Masnu'at fil Ahadith al-Mawdu'at, juz'in farko, shafi na 358, ya ce hadisin maudu'i ne. Illar hadisin ta uku, akwai yan kiɗa'i cikin isnadin hadisin. Sa'id bin Amir wanda ya ruwaito daga Qabus bin Abi Zabayan bai taɓa ruwayar hadisi ga Qabus ba. Malamai sun tabbatar da sai bayan rasuwar Qabus sannan aka haife shi. Ina ya je ga Qabus? Sai bayan rasuwa ta sannan aka haife shi ma. Kadiba Tarihu Bagadad na Imam Khatib al-Baghdadi, juz'i na 3, shafi na 290, za ka tabbatar da haka. Illa ta huɗu, an jaddihi, wannan jaddu Qabus, malamai sun ce ba a ma sani ba ko kahiri na, ila ma kafuri ne, balle ma a ce yayi wata ruwaya. To irin wannan ruwaya za ka ɗauko ka ce gata kana faɗa ma 'yan jarida, ni yanzu ma nake bincike a wani hadisin inda aka ce manzon Allah ya tsotsi gaban Al-Husaini bin Ali, dibi wannan ƙazamtar, kaza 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 kaza. Hadisi ne maudu'i daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na biyu, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir. A lokacin da yake wannan magana yana riƙe da al-Mu'jam al-Kabir, juz'i na 6, shafi na 75, shine hadisi na 12,449. Ga al-Mu'jam al-Kabir nan na Imamu Tabarani, littattafan Allah ya samu na da su. Imamu Tabarani ya ce haddasana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, sana Khalid ibn Yazid al-Basri, sana Jarirun an Qabu sabni Abi Zabayan an abihi an Ibn Abbas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa dan Abbas ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farraja fakhizai Husaini, ya buɗa cinyoyin Husaini, wa qabbala zabibatahu, ya sumbaci zakarin Husain. To wannan hadisin cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan. Na yi bayani akan cewa da'ifi ne ko? Qabus bin Abi Zabayan da'ifi ne. Sannan wannan hadisin Alhafiz Ibn Hajirin Al-Askalani ya zo da shi a littafin shi na Talkhisul Habir, juz'i na farko, Shafi na 127, ya ce wannan hadisin hadisi ne mai rauni. Imamu Shaukani ya zo da shi a Nailul Autar, juz'i na 2, shafi na 53, ya ce hadisi ne da'ifi.